Assalamu alaikum, barkanmu da haka. Kamar yadda na shaida mana cewa akwai labari da ɗumi-ɗuminsa dangane da wani abu da ya faru, wanda nake cewa har an sake kwatawa. Abin da za mu kalla ko kuma za mu saurara yanzu ba shirin Hausa fim ba ne, wani abu ne wanda yake ya faru a zahiri. Shahararren labarin na Muhammad wanda wa'yansu makwabta suka kidnapping ɗin shi suka kashe shi, to za mu iya cewa ya sake kuma faruwa a wata anguwa da ake ce mata Anguwar Rimi a nan jihar Kaduna. Hirar da za ku ji yanzu, wannan zantawa ne da muka yi da ainihin mahaifin yaron da aka so a sace, to amma kuma cikin rahaman Ubangiji Allah bai sa abin ya afku ba. Na imani har ga Allah duk mahaifi da ya saurari wannan sai hankalin shi ya tashi, kamar yadda hankalin wanda za mu hira da shi ya tashi a lokacin da aka game shi cewa gashi can an yi yunkurin sace ɗansa, ma'ana kidnapping ɗin ɗansa. Saboda haka a saurari wannan bayani da kunnen basira, saboda akwai darussa a ciki da yawa. Bari ku ji hirar da muka yi da mahaifin shi wannan yaro da aka yi yunkurin sacewa amma Allah bai kaddara haka ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, za mu so mu ji sunan malam.
Da farko sunana Muhammad Sani Danjuma.
Na. To, mun samu labarin wani abu ne da Allah shi kyauta ya so ya faru da ɗanka. Za mu so mu ji cikakken bayani daga bakinka.
Ta, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Farko dai ina ma Allah godiya fiye da yadda kake tunani. Kuma alhamdulillahi, wannan abu da ya so ya faru da ɗana, ba abin da zan ce sai dai ma Allah godiya. Kowa ya san halin da ake ciki a yanzu a Najeriya. More especially nan Kaduna, wannan abu da ya addabe mu a gari, wannan na kidnapping ɗin da ake. So ni abin da ya faru da ni shine na tafi Zaria, ina kan hanyar dawowa, na riga na iso ma cikin gari, ina wajen Kawo. Sai na ga waya ana ta kira na, ana ta kira na. Sai na duba na ga wajen kusan miss calls da dama a cikin waya na. Sai na ce, a to me yake faruwa ne? Bari da yin parking in ga wane ne ke kira na haka. So lokacin da na yi parking na kira numban, sai na ji cewa ai mai wanki na ne. Ya ce, "Oga, akwai matsala fa." Sai na ce mashi, "Ah, wani irin matsala kuma?" Sai ce an zo a zo za a kidnapping yaronka Muhammad. Sai na ce, "Ah, kidnapping kuma yaro na?" Na ce, "Kamar ya?" Sai ce, "Ai kai sauri dai ka zo." Sai na ce, "To yanzu kai kana ina ne?" Sai ce yana shago. Na ce, "To ga nan zuwa." Sai na rushing na zo. Da na rushing na same shi, sai ce mu ai in isa gida kawai, zan ji daga wajen ita matana cewa ga abin da ya faru. Akwai ko da na zo gida sai na tambaya, na tambaye matana, na ce, "Me yake faruwa ne haka?" Sai ta ce mun wai ai DPO ne na unguwar nan shi ne zo nema na. Ya ce tunda bana nan, da Allah idan na dawo taho tare da ni da yaro na, amma ga matsalar da yake akwai, cewa ana so a ɗauka man yaro. Shikenan sai ne rushing. To tun da aka gama haka ko kaga ko dole Yau ba zama.
Ba zama.
Sai na rushing, sai na je police station din, sai na samu DPO din. Sai na ce, "A to yallaɓai, ina wuni?" Muka gare gaisa. Shine sai ce mun, "To kwanta da hankali na Muhammad, akwai problem ne, issues babba." Sai na ce, "To ranka daɗe, me ya faru?" Sai ce ma, "A ai an so fa a ɗauki yaron ka ne." To na ce, "Yaro na kuma?" Ya ce, "Eh." Ya ce akwai wani neighbor ɗinka ma har da shi aka haɗa baki ake so a ɗauki yaro na.
Makwabcinka.
Makwabci na kenan. Sai na ce, "Ah, to wani waye sunansa?" Sai ce Faruk. Sai na ce, "Wani Faruk kuma?" So saboda ni a lokacin hankali na ya tashi. Ya ce min wai makwabci na. Na ce to, na ce amma sai ya ce min to me ya ce mishi me yake faruwa, ina suke? Sai ce mun ai ga su nan a cikin cell, an kama su dukansu gaba ɗaya. Sai na ce to alhamdulillah tunda an kama su. Shine sai ya fara bani bayanin cewa akwai wani mai gadi nan kusa da gidana, just two houses ne tsakaninmu da shi. Sai na ce mashi, sai da ya gaya mun haka, sai na ce, ya ce na san mai gadin? Na ce eh, na san mai gadin, da ya min kwatance da ya ce na san shi. Sai na ce to yanzu, sai na ce ah to yanzu ina suke daidai, ina son gansu. Sai ce to bari a fito da su. Da aka fito da su, Na gansu, sai na ga wannan Faruk ɗin, makocina ɗin, wadda yaro ne wadda tsakanina da shi da mahaifinsa, tunda muna unguwa ɗaya, duka mun fi shekara kusan, ni a gabana ma aka haife shi. Shekaran shi 18.
Ɗan ƙaramin yaro ne.
Eh, ɗan ƙaramin yaro ne. Ɗan ƙaramin yaro ne. So ko da aka fito da shi na gan shi, sai kawai sai na ji jikina kawai na rawa.
Baka taba kawo a zuciyanka zai iya aikata maka wani abu kamar haka ba?
Ai ban taba. Wannan yaro ne wadda ma ana saura kwana 2 azumi, za a fara azumi, na gan shi zai wuce a nan kofan gida, ina zaune, na kira shi na ce mai, "Faruk, zo. Ko da yaushe fuskanka a ɗaure, me yake damun ka ne? Gaya mun tsakanina da kai." Saboda ni a matsayi kamar wani nake a wajen shi. Saboda me? Duk mun tashi tare, muna kuma unguwa ɗaya tare da iyayen iya baban shi abokin babana ne, mahaifina, shawo friend ɗin mahaifina ne. So kaga ko duk wani abu ma ni na ɗauke su duka kamar ciki ɗaya muka fito. To haka muke zama a unguwa. So ko da aka fito da su na gansu, na ce nake gaya mai cewa, "To kai Faruk," na ce, in fact dai shi DPO ya ce su narrating abin da suka faɗa ma police. Shi guda ɗaya ya ce, to dama shi mai gadin ɗan Giwa ne.
Ƙaramar hukumar Giwa.
Ƙaramar hukumar Giwa. So shi ɗaya yaron, akwai wani yaro da tun daga Giwan ya taso ya zo ya sauka a wajen shi mai gadin, wadda duk 'yan gari ɗaya ne. Kuma yaron ya zo da kuɗi wajen 200,000. So kuma shi Faruk neighbor ɗina ɗin nan ne majalisarsu suke zama.
Wajen mai gadi.
Wajen mai gadi. So ko da ya zo da wannan kuɗin, sai suka zauna, sai suka cinye wannan kuɗin 200. To kuɗin ya ƙare ne.
To.
Da kuɗin ya ƙare, shine shi wanda ya zo da kuɗin nan daga Giwan ya ce shi fa yanzu ya yi broke. Sai shi Faruk ɗin ya sauri sai ce, "To ai ni kai broke kai, ni fa gaskiyar magana ni kuɗi nake nema, kamar miliyan 2 ma nake so."
Ɗan ƙaramin ɗan shekara 18 yana magana miliyan 2.
Ya ce shi fa 200 ma, shi miliyan 2 yake so. Sai ce mai shi ɗan wannan ɗan Giwan wanda ya zo da kuɗin nan, sai ya ce mashi, "A to kai kana son kuɗi, an gaya ma kuɗi da miliyan 2 haka nan zaka tsare su kawai su zo ma? Ga harka, idan kana so mu yi sai mu yi." Shine shi Faruk ɗin ya ce mai, "Kamar wani harka?" Sai ce, "Ah, ga kidnapping." Sai ya ce mashi, "Kidnapping kuma?" Sai ya ce, "Eh." Ya ce, "A to in haka ne ai ba wani matsala." Shi Faruk ɗin kenan. Kai shi mai gadin yana zaune fa, yana duk wannan maganar da suke yi yana zaune a wajen.
Yana ji.
Yana ji shi kuma. So now da ya ce mashi kidnapping, sai ce mai, "To yanzu kai Faruk, kai ne ɗan gari, kai ne ɗan wannan, kai ka san wani yaro ne za mu iya ɗauka a yanzu wadda muke sa ran idan aka ɗauke shi za baban shi zai fito da kuɗi da wuri. Kamar misali in aka ɗauke shi za a samu miliyan 5, to kaga kai miliyan 2 ɗinka da kake magana, kaga sai mu cire ma a baka." Sai Faruk ya ce, "A to in haka ne ai ga yaro na shi Muhammad Jino nake ce mashi, dan sunan mu ɗaya da shi." Sai ce mashi, "Ai ga Jino, bari a ɗauke shi kawai."
Bai kalli dangantakan da kake da shi.
Bai kalli wannan dangantakan ba, bai kalli wannan yadda ma mahaifina da mahaifin shi yake ba, bai kalli wannan duk wannan abubuwan bai duba ba. Saboda mene? Kuma wannan yaran da ka gan da nake ma bayani akan su, wallahi ba wai shaye-shaye suke ba, ba wai da hankalinsu da komai suke magana nan.
Duk wannan abin da suka bayyana maka a station, ba wani shaye-shaye ba komai ba.
Babu wani shaye-shaye ga baki ɗaya, babu wani wanda zaka ce wai gashi yana shan taba. Mutum ɗaya na cikin su aka ce yana shan taba, kuma ma an kai dube shi ma ka san ba wani shaye-shaye yake ba. So saboda haka a nan shine sai ya ce, "To ni yanzu maganar da yake na gaya muku miliyan 2 nake so a cikin wannan magana, kuma tunda na baku ga Muhammad, ga Junior nan, shi ya kamata a ɗauka, shi Muhammad ya kamata a ɗauka." Shine shi wannan wanda ya zo daga Giwan yake cewa, "A to ina yaron yake?" Sai ce, "To zo mu je nuna ma gidansu, kuma ma ga can ma yana ƙwallo." Suka zo su uku, suka zo suka tafi, suka je suka tsaya nan gaban gidana, suka gan shi yana ƙwallo, suka gama assessment ɗin shi dai.
Suna ta kallon yanayin abin zirga-zirgar shi da sauransu.
Suna ta kallon shi, yanayin Yawwa. Daga nan ne sai suka koma majalisarsu suka zauna. Sai shi ainihin wanda ya kawo maganan cewa a ɗauke shi ɗin, Sai ce to yanzu wanda ya zo daga Giwan kenan, ya ce to yanzu kai ne dan gari, mu ba yan gari ba ne, mun zo daga Giwa ne, amma ni ina so ka gaya mana a nan ina kake ganin za mu samu wani gida, ba wai wudin nan kusa kusa ba, kamar misali a nan hayin Abusha, ina kake ganin za mu samu gida? Sai shi Faruk din ya ce a akwai gidan da za mu samu, akwai gidan da na sani wani baba abokina yake da shi, wani two bedroom, mu je gaba ki dan mu je mu duba gidan, idan gidan nan na nan to kaga sai mu kawo shi wajen, sai mu kai shi wajen. Daga nan ne sai suka tashi suka tafi har hayi din. So suna zuwa sai suka tarar da cewa an ba ma wani gidan. So kaga babu wani abun nan, sai suka ƙara dawowa majalisar su. A yayin da suke wannan maganar ma, idan suka ga mutane, suka ce idan suka ga mutane suna zuwa irin abokanansu da suke zama wajen, sai su shiru, sai su ce a bar magana, sai bacin kowa ya watse ne sai su sai su ɗaura daga inda suka tsaya.
Sai su ɗaura,
To shine yake maganan cewa a nan ya ce to gashi yanzu mun je can ba mu samu ɗaki ba, to amma a nan wudin nan kai Faruk baka da wani waje kuma inda ka sani kamar ko da hotel ne? To akwai wani hotel da yake can wajen Gobarau Road, annex, wani annex ne na Tafawa Balewa, na wannan na poli ne. Shine sai ya ce wai ai mu je wajen mu tambaya. Suka tafi har hotel din, suka je suka tambaya, aka ce masu duk kwana ɗaya 5,000. Daga nan ne suka dawo. Suka dawo kuma dama ba su da kuɗi, wannan 200,000 ɗin da suka zo sun kashe ta, sun cinye. Sai shi wannan wanda ya fara zai zo da kuɗin nan sai ce wannan aikin ina zuwa, sai ya ɗauko wayan shi, sai ya kira wani kuma a can Giwan, sai ce mai kai, da ya kira shi sai ce mai kana ina? Ya ce mai yana gida. Ya ce to ka zo, akwai harka ta samu babba kuma za mu samu kuɗi a cikinsa, ina so kai maza maza ka zo. Sai ce wani harka ne? Sai ce ni na ce maka maza maza ka zo. Sai ce to shi kenan, ga yanan zuwa, amma gaskiya shi bai da kuɗin motar da zai shigo da mota tun daga Giwan ya zo. Sai ce to za ka je wajen wani kaza ka bashi waya, ni zan magana da shi. To haka ya je wajen wannan ya bashi waya, ya ɗauki kuɗi 1000 ko 1005 ne ya bashi, kaga ya ishe shi daga Giwan ko ya zo. To shine ya zo ya taso ya sauka a Kawo, suka je suka tare shi, suka zo da shi nan unguwa. Kaga yanzu a nan sun zama su huɗu kenan.
Yes, gang ta haɗu.
Gang ta riga ta haɗu. To sai kuma ya gaya mashi cewa idan ka tashi zuwa, har in wannan ya ba kuɗin nan, ka duba ɗaki na, za ka ga wata wuƙa, ka taho min da ita daga Giwan, ka taho min da ita, ka kawo min ita. To haka nan suka taho da wukan nan kuwa, ya taho da wannan wukan, ya zo ya same shi, suka ɗauke shi a Kawo, suka dawo majalisa. Kaga gang ta riga ta haɗu. Daga nan da suka je nan Tafawa Balewa guest ɗin, suka tambaya ɗin kamar yadda na baka na gama daga baya, ba wannan kuɗin, ba su da ba, in fact dai ba su da wani ko naira ɗaya jiki.
To fa.
So da nan sai suka deciding cewa to yanzu tunda ba kuɗi, gaskiya abin da ya kamata mu yi, kai Faru ka ga mana a nan ƙasa wani gida kake ganin cewa za mu shiga mu je, ko da tunda ana sallah, lokacin da ake sallah lokacin za mu shiga gida.
Kamar sallan asuba kenan.
Sallah, yes. Idan muka shiga, kaga ko da wayoyi muka samu muka sissida, kaga sai mu dawo, muka ɗauko mu dawo, mu zo mu ci gaba da wannan operation din. To sun kama hanya, kai mai gadi baka bi su ba. Amma a lokacin ɗayan ya yi magana, dan shi mai gadin ya fara cewa kada, gaskiya magana nan, kan ku ce za ku yi kidnapping ɗin nan, kan ku ce za ku yi kidnapping ɗin. Sai ɗayan shi Faruk ya ce to bari in gama dona guda ɗaya, idan muka je muka kidnapping ɗin nan, muka ɗauki wannan yaron, muka sami miliyan 5 ɗin nan, har idan muka sami miliyan 5 ɗin nan, za mu ɗauki 20,000 ne mu baka.
Da ba mai gadi.
A baba mai gadi. Sai shi mai gadi ya ce Allah ya kiyaye, ya mike ya ce wallahi ba ku isa ba, miliyan 5 wasa ne? Ya ji wannan magana, sai shi ne suka ce to shi kenan, to kai mana shiru kawai. To shi ne suka gangara ƙasa, da suka gangara ƙasa sai Da daddare kenan.
Da dare kenan.
Sai suka ga wani mai gadi, sai suka ga wani mutum a cikin wata mota. To ɗayan shi wadda ne ya fara zuwa daga farkon nan.
Mai wanda zo da kuɗi.
Eh, wanda ya zo da kuɗin nan, to ya iya mota. Shine sai dama akwai wata screwdriver, wallahi ina gama an ka ga yadda ya sarrafa wannan screwdriver, ba motar da ba zai iya buɗe ta da shi ba.
Inna lillahi wa inna
Inda ya yanka jikin screwdriver ɗin, ga kuma wannan wukan. To shine sai suka ga da suka suna tafiya za su shiga wani gida, sai suka ga wani mota, wani mutum yana tafi Nan take ɗayan ya ce mashi, "Kai, ka bari mu kashe wannan mutumin."
Inna lillahi wa Daga baya, wanda aka ce ɗauko kayan zai
Shi wanda ya zo daga wanda wanda aka ce ya ce, "Ka bari mu kashe wannan mutumin." Sai ce, "A'a, ka yi ci ka ba mu wukan nan kashe shi kawai, sai mu ɗauki wannan motar mu saida." Sai ya ce mai, "A'a, ka ƙyale shi, ka bari dai kawai mu je mu shiga wani gida, wannan gidan." Ya ce to dama already Faruk ya nuna masu gidan da za su shiga. To ka san yadda Allah ke ikonsa, idan baka da aikin mutum, babu yanda Allah nan take zai tona masu. To shine ɗayan shi mai gadin da ya bi su ba, ya zauna a gida yana jiran result. So ɗayan sai ya haura wani gida sai ya shiga.
Shi bakon kenan da ya zo daga da ya zo da wuka.
Yawwa. To yana shiga sai wata mata ta gani sai ta ihu. To kafin ka ce wani abu, mu dama unguwarmu muna da wannan unity din.
Akwai haɗin kai.
Akwai haɗin kan nan da duk lokacin da irin wannan abu ya faru, aka ce ma ɓarawo sata, to nan take za ga kowa ya fito. To gaskiya 'yan ƙato da gora sun playing vital role akan kama wannan barayi. So alhamdulillahi, a nan take da aka kama shi ya ci duka, sai ce a tsaya, akwai mai gadi.
A shi su biyu suka je kenan?
Eh, su biyu suka je. Sai ce a akwai mai gadi. Ɗayan ma shi ma aka ce shi ma mai gadin da aka kama shi sai ce a akwai wani wanda ya zo wajen shi, that is wanda ya fara zuwa da kuɗin nan kenan. Shi ma cikin ikon Allah duk a lokaci ɗaya sai aka kama su. So ana kama su an fara dukan su kenan, sai suka ce a dakata, akwai Faruk wanda shi ma yana ciki harkar. So aka je aka kamo Faruk, aka kawo su dukan su aka kai su police station wajen DPO. To ni a lokacin ne duk na ji duk bayanansu. To tsakanin da Allah, bayan the next day, washe gari kenan, aka karkata su ga baki ɗaya da mu da su muka tafi can state CID. So kuma na ga ƙoƙarin abin da police suka yi a lokacin.
Masha Allah.
Yawa, so ni ko da aka tafi state CID din, muka je ofishin shi CP da sauran offices ɗin da muka je aka yi magana nan, an ɗauki maganan da muhimmanci sosai. Kuma ni dai tsakani da Allah ba wani abu da zan ƙara godiya sai dai in gode ma Allah, saboda duk maganar da nake gama, tsakani da Allah, inda a ce wannan abu ya faru da ya faru, to ni ban san yadda za a yi ba, sai dai kawai mutum wannan, sai dai mutum kawai haka dai Allah ne ya kawo shi.
Wato wannan ne ba shi da bambanci da labarin da ya faru a Badarawa. Bambancin kawai Allah bai ba su nasara akan naka ba, da kila abin da ya faru a can shi zai iya faruwa da naka, don ba sani ba ko ka samu wancan labarin.
Na samu labarin sosai, saboda shi ma ai kaga neighbors din shi ne suka je suka, duk da an biya kuɗin wannan mai ke da suna ransom, amma at the same time kuma suka ƙara kashe yaron, suka kashe yaron. To ni ma the same thing ne, wannan yaron tsakanin gidana da gidan yaron gida ɗaya ne kawai.
Kuma shi dan naka Muhammad ya san shi Faruk?
Ya san Faruk, ya san Faruk, saboda menene? Yanzu ɗana shekaran shi 11.
Ba ma ƙarami ba ne.
kuma To kaga ko ya san shi, ba wai sani farin sani ma, ya san cewa wannan yayan shi ne, ba wai magana.
Kuma ya san mai gadi.
Ya kuma ya san
Kaga ko ba za su zai wuya su ƙyale shi ya dawo.
Yawwa, to Kaga zai wuya su ƙyale shi, saboda idan har suka kawo shi zai wuya su ƙyale shi har in tuda in ya zai gane su.
Yanzu za kake ji a rayuwanka?
Eh to gaskiyar magana, duk wanda ya gaya ma, in na gaya ma na ce ma na ina jin ni tun da nake a rayuwa na ba ban taɓa samun shock irin haka ba, tsakanin da Allah kenan. Wallahi tala duk wanda ya sani, I'm now 47, so duk wanda ya sani Muhammad Sani, ni mutum ne wadda ba wai ina gama ko wani abu ban da wani abokin faɗa ko wani abu. Kuma wannan yaron Faruk da kake gani, ni na ɗauke shi ƙanin ciki ɗaya muka fito. Saboda me? Ko kamar yadda na gaya ma baya cewa ni na gan shi hannun mai faɗa akan yadda yake bai irin tanka ma mutane kaza da sauransu. Ya ce mun bai da lafiya, tare yake, har na ɗauko 1,000 na bashi. To saboda haka wannan abu da ya faru da ni, da ya so ya faru da ni ko ya faru da ni, ni dai ina gode ma Allah da Allah ya tsayar da shi a wannan. Kuma ba wani abu ne, wallahi wallahi dan gama gaskiya shine addu'a ce kawai da kuma zaman lafiya da nake da mutane, shine kawai Allah ya kare ni daga wannan abu. Amma da ba dan haka ba, da ni ma ina cikin wannan abun nan.
Allah shi kyauta.
So
Wani shawara zai ba?
To wani darasi kake ganin al'umma kamar su ɗauka, tunda abin nan ya fara yawa, a ce makwabci shi ko wani na kusa da shi ake haɗa baki a cuce mutum yanzu?
To daga ƙarshe dai shawarar da zan iya ba da akan wannan abu shine gaskiya iyaye, kaga iyaye su sa ido akan 'ya'yansu, shine babban muhimmin abin da ya kamata. Kuma su yanzu halin da ake ciki, su daina barin yara Na fita ko yadda ya kamata, ko kuma in suka gansu da abokanai wadda ba wai wannan ya wannan, kaga negligence ɗin iyaye shi yake kawo wannan abu. Saboda tsakanin da Allah, yaron ka zai fita, kai baka san, kai ba abun da ya dame ka, kai kawai kana cin kana har neman kuɗi ko kuma wani abu daban. So kaga wannan abu wani abu ne wanda wadda shi ne yake kawo mana wannan matsalolin. Kuma ya kamata lalle lalle iyaye, kamar yadda na ƙara wannan abu, wallahi ko yanzu halin da ake ciki, to kai karan kanka ma ya ka kare yanzu halin da ake ciki, balantana ma kuma a ce ma 'ya'yanka. So saboda haka ya kamata iyaye su daina barin yara na fita ko duk anyhow, tsakanin da Allah kenan. Kaga kaman ko abin da ya faru a Badara, ai wannan da yake da suna haka dai Allah ya riga kawo. Amma yaro ƙarami sai ya fita, mamai ba abin da ya sha ruwanta, ita dai tunda zai fita ne tana tunanin ne boys wannan da kuma yanzu na jikinka ne, na jikinka, mutumin da yake tare da kai na jikinka, wala shi zai cutar da kai. So ni dai ina kira ga iyaye su ba da muhimmanci sosai akan lura da yaya. Kuma da ƙarshe dai ina gode ma Allah ne kawai, ni nawa kawai ina gode ma Allah ne.
To, mu ma Salinga TV mun gode ƙwarai da gaske. Mun gode ƙwarai da gaske da ka ba mu damar nan muka zanta da kai.
To alhamdulillah, na gode sosai.
Na imani kun ji yadda muka zanta da baban wannan yaro, wato Junior, wanda aka Muhammad, wanda aka fi da Junior, kuma kun ji irin bayanan da ya yi. Babu shakka yanzu hankalin al'umma ya karkata ga ina amana yake, waye ma zan yadda da shi. Kakan yaron nan mun zanta da shi, shi ma ya mana kwatankwacin bayani dangane da irin bayanin da mahaifin wannan yaro ya yi, amma bari mu gutsuro muku kaɗan daga cikin irin bayanan da ainihin kakan wannan yaro ya yi.
Alhaji Danjuma Abdullahi Isa.
To Alhaji Abdullahi, sai muka ji wani labari makamancin abubuwan da yake faruwa da wani bawan Allah. Kuma aka ce ya faru da jikanka ne?
Eh, jikana ne.
Menene ka sani dangane da?
Abin da na sani dai a game da wannan abu shine na koma gida daga nan ofis da yamma, shine yaro na yake cewa ga abin da ya faru. Na ce, menene ya faru? Sai ce min ai sun so su sace Junior ne. Na ce, "Ah, me ya faru?" Sai suka ce, sai ya ce min ai wannan dan gidan Alhaji Sabo, wani yaro ana kiran shi Faruk. Saboda haka shi kuma Faruk a daman ya shaƙu da shi jikan nawa sosai tare a nan Gwarimi. Daga gidan su Faruk din sai gidan Ibrahim Abdullahi, former chairman na local, former secretary na local government, sai gidana. Kaji yanda makwabta ne, gida ɗaya ne tsakaninmu.
To masu kallo, wato ni ba ma san me zan ce ma masu kallo ba, saboda abun akwai tsoratarwa, akwai tashin hankali a cikin wannan lamari. Sai ka rasa yanzu wane ne kuma za ka ji da shi. Yanzu abun da nake so mu lura a nan shine, menene ya sa matasa yanzu, yaro ɗan shekara 18 har yake tunanin ya riƙe miliyan 2? Me zai yi da su? Ƙwaƙwalwar shi za ta iya riƙe miliyan 2? Na so ne zai ce Salinga baka san yara ba ne yanzu. To amma koma dai menene, gaskiya ya kamata a yi ƙoƙari a gyara tarbiyyar al'umma, ya zama an cusa ma matasanmu imani, an cusa musu san Allah, an cusa musu san manzon Allah idan musulmi ne, idan kuma Krista ne a nuna mishi yadda Annabi Isa ya karantar da duniyan shi a zamaninsa, domin muna cikin haɗari ba ƙarami ba. A kasance tare da mu a cikin shiri na gaba, a lokacin za ku ji irin bayanai da zai fito daga baki wannan bayan Allah, don a yanzu haka suna hannun 'yan sanda suna ci gaba da bincike. Da zaran 'yan sanda sun gama bincike, za su gabatar da su ga 'yan jarida, kuma za ku ji bayanai dalla-dalla daga bakin su dangane da yadda wannan abu ya faru. A ci gaba da kallon Salinga TV, ana subscribing, ana share din channels ɗinmu. Mun gode ƙwarai da gaske.